أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1447, daidai da 21 ga watan biyu, miladiya Annabi Isa 2026. Kamar yadda muka saba, yau ma a cikin ikon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatu da muke a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan jami'i mai albarka. Muna fata Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji daga zantukan Allah da na manzon Allah. Na'am.
Na akwai tambaya.
Na'am.
Akwai tabar Allah da ta turo tambaya, ta ce Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Tambaya ce da ita akan sun samu matsala da mijinta, to shine sai ya ce zai sake ta. Bayan ya ce zai sake ta, to shine bai sake ta ba, ya ce sai ta je ta turo 'yan uwanta da iyayenta. To in ya so sai ya yi duk abin da zai a gabansu. To bayan sun zo kuma sai ya ce ya fasa yin sakin a wannan lokacin, su ba shi lokaci. Amma dai abin da take mishi ya gaji da abin da take mishi. To shikenan sai aka bari haka, 'yan uwan sai suka koma gida. Sai bayan sun tafi kuma sai suka yi kiranta 'yan uwan na da suke cewa ai wannan ya gajin da ita da ya ce a matsayin saki yake. To shine sai ta tattara kayanta ta koma gida. To kuma yanzu a zaman da suke sama da wajen wata 6 har yanzu shi bai neme ta ba. To shine take tambaya malam, wai wannan ya gaji da ita da ya ce a matsayin sakin yake ko kuma menene wannan ɗin da take kai yanzu?
Allah ya sauwaƙe. Daga cewa ya gaji da halin da shi kenan sai saki. Shi aure da sallah suna da wahalar ɓaci sai a wajen jahili. In dai mutum ba jahili ba ne, aure yana da wahala kaga ya lalace da wuri. Haka sallah, duk inda ta rikice, to in dai akwai ilimi akwai inda za ka gyara ta, ko ta ƙabali ko ta ba'adi. A maganar cewa ba zai sake ta ba sai a gaban 'yan uwanta, kuma da suka zo ya ce musu ya fasa sakin. Za ka ga tun ana amsa ta fito. Ya ce ya fasa sakin amma ya gaji da abin da take yi mishi. To kaga ko a nan ai ba a buƙatar ma sai an yi wani dogon bayani. Illa da sun kawo magana cewa ya fasa saki amma ya gaji da abin da take mishi, wannan ba saki ba ne. Da dai suka kira ta suka ce ta koma gida kuma suka tsare ta wajen wata 6, wannan sun shiga hurumin Allah, sun shiga hurumin manzon Allah, sun shiga hurumin addini. Domin wannan zaman da ta yi wata 6 ba a gidansa ba, to kaga sun shiga haƙƙin aure wanda kuma bai kamata ba. Idan baka zama mai gyara aure ba, bai kamata ka zama mai ɓatawa ba. Kuma da yawa abin da yake damun mu shine jahilci akan lamarin aure, ana kwamacala da yawa. Mun taɓa zuwa wani gari a cikin Jigawa State ne, wani ƙauye, shekarun da ɗan dama. Sai muka sami wani kes akan wata mata da mijinta. To ita matar babarta ba ta ƙaunar mijin, irin a yi auren nan ba don uwar tana so ba. To tana yawan yi mishi abubuwa marasa daɗi da zagi da cin mutunci. Wataran Bayan ta mashi irin wannan abubuwa na rashin mutunci, ya koma gida ran shi a ɓace, sai yake faɗa har ita matar ta ji, yake cewa shi dai wannan abin da ake mishi ya gaji, shi dai gaskiya Allah ya isa tsakanin shi da wanci, ma'ana uwarta kenan, surukar shi. Ita kuma da ta ji ya wa uwarta Allah ya isa, tana tashi ta tafi sai gidan liman. Tana zuwa gidan liman ta ba shi labarin ga abin da ya faru, mijinta ya wa uwarta Allah ya isa. Da yake limamin irin manya-manyan limaman nan ne, sai ya ce ai saki uku kenan. Ko kawai daga cewa ya wa surukar shi Allah ya isa saki uku. To shi ne muka je ake tambaya ta, nake cewa ta ai ko dukan sai yayi wa surukar shi, ai auren shi yana nan. Allah ya kiyaye, ba wai cewa aka yi a daki surukan ba ko ai mata Allah ya isa ba, abu ne mara kyau haka. Domin ita uwan mata ai ita ma uwa ce, domin da ba ta haifa ba za ka aura. Wajibi ne mutum ya girmama surukan shi. Yanda ka san za ka girmama mahaifiyarka, haka za ka girmama mahaifiyar matarka. Yanda kika san za ki girmama mahaifiyarki, haka za ki girmama mahaifiyar mijinki. Wanda da yawa ana samun kuskure, wasu matan suna ɗaukar surukansu a matsayin kishiyoyi, amma idan ka bi diddigi wasu lokutan za ka ga da laifin iyayen miji, saboda suna katsalandan a cikin lamarin aurensu. Wata matar ba ta da gaskiya ne, ta wahal da mijinta, ta yi mashi abubuwa na rashin mutunci, to ita ba ta son a wahal da ɗanta, to sai ta sa ido akan me za a yi wa ɗanta. Kun ga wannan ba ta da gaskiya ne, shi ya jawo haka. Da haka ita kuma nan sa idon in yayi yawa sai ta zama kamar kishiya wajen matar ɗanta, ba ta son yi mata wani abin alkhairi. To daga nan sai ga gaba ta shiga. Shi yasa har wasu matan ma suke cewa ba sa son su auri miji wanda yake yana da uwa, wai Allah ya ba su wai wato ɗan marainiya ake cewa kuma ne, wanda ba shi da uwa. Wani lokacin kuma za ka samu laifin shi mijin ne, dan ni na fi alaƙanta laifin ga shi namiji gaskiya. Ba yanda za a yi kai aure kana da mahaifiya kuma ka ringa fifita matarka akan babarka, ba yanda za a yi ta ji daɗi. Ya kamata a ce ita da ta haife ka, ta rene ka, ta sha wahalarka har ta girma, wannan ta same ka a sadaka, sai da ka isa amfani sannan ta same ka, ita amfanin ka kawai ta sani. To bai kamata kuma saboda ita kuma ka dinga tauyewa babarka haƙƙinta ba. Daga ran da kake tauye mahaifiyarka haƙƙinta, ba ka ba ta haƙƙinta da ya kamata, kana fifita mahaifiyarka, to dole ne a nan mahaifiyarka ta ƙullaci matarka. Amma da a ce maza za su gane, duk lokacin da aka ce ka yi aure, to kai ƙoƙari duk abin da kai wa matarka gwargwadon iko ka kwatanta yi wa mahaifiyarka, ko da ba kai mata 100% ba, domin ita ma ai mahaifinka ya yi mata wannan hidima, ya mata wahala, kai ma kuma dole ka taka matar. To amma ya zama kana iya ƙoƙari kana yin abin da za ta ga cewa ai lallai kana son ta, kana kula da ita. Amma daga ran da ya zama a fili kana fifita matarka akan mahaifiyarka, dole ne mahaifiyarka ba za ta ji daɗi ba. To daga nan ka haddasa gaba tsakaninsu. To lamarin aure dai gaskiya abu ne da yake da buƙatar wato ilimi da kuma dogon nazari da lissafi da hangen nesa, domin ka sani shi aure wata hanya ce da ake wato samar da zuri'a. Ko dai ka samar da zuri'a da za su zama sun amfane ka, sun amfani al'umma, ko ka haifar da zuri'a da za ta cutar da kai, ta cutar da al'umma. Domin akwai 'ya'yan da za ga haihuwarsu gara ɓarinsu. To kuma duka an ka samu tun daga asali, daga neman aure ne zuwa matar da za ka aura, zuwa yanayin zaman da aka yi. Duk lokacin da aka ce mutum ya yi aure, to sai ya yarda cewa shi namiji ne. Ita kuma mace sai ta yarda cewa ita mace ce. Menene ka da kai namiji ne? Ka sani duk wata ɗawainiya tata ta rabu da iyayenta ta dawo kanka. To in kana son ta bi ka, sai ka ɗauki wannan ɗawainiyar 100%. Sai dai in abin da ka kasa ne, to na kuma Allah ma ya san ka kasa. Ke kuma mace, in dai kina son ki ji daɗin zama, sai kin yarda ke mace ce. Me ke mace ce? Na farko, ki yadda kina ƙasan shi. Na biyu, ki yadda shugaban ki ne. Daga ran da kika yarda shi shugaban ki ne, kin ga ba magana ki mishi rashin kunya.
Ba magana ki rena shi. Duk inda namiji yake yana son a girmama shi. Sannan wajibi ne idan kin girmama shi, kin yadda cewa yana gaba da ke, to sannan haƙoƙinsa da Allah ya ɗora miki kuma ki bi shi. To idan kika yi wannan, to daga nan kin fara nema wa ‘'ya'yanki albarka. Idan ‘ya'yanki suka fara girma, ki nuna musu girman babansu da darajar shi. Domin akwai matan da idan ‘ya'yan suka fara girma sai su ringa janye ‘ya'yan suna raba su da uba. Wai suna ganin kamar ‘ya'yan nasu ne za su mallake su. Kina yin haka to kin cuci ɗanki. Kuma duk da ɗan ya lalace laifin ki ne. Kuma mafi yawancin mata in yaro ya lalace a kansu lalacewa take ƙarewa. Saboda bisa abin da ya fi faruwa, za ka samu maza sun fi saurin mutuwa su bar mata. To idan ɗa ya lalace za ga uwar ƙarshe baƙin cikin ɗan ne yake kashe ta. To amma idan ya zama kin girmama mijinki, kin nuna mashi shi babba ne, shi mai daraja ne, ‘ya'yanki sun taso, kin nuna musu girman babansu da darajar shi, yana da iko da su, to insha Allah wannan yaran za su yi albarka. Shi kuma uban idan mai hankali ne, shi ma sai ya nuna wa ‘ya'yan darajar mahaifiyarsu. Domin ana samun su ma wasu mazan da zaka ga suna hore wa ‘ya'yansu kunne, ba sa son su san darajar iyayensu mata. Wannan ba daidai ba ne. Yadda kake da daraja da kima a wajen su, haka ita ma take daraja da kima. Yadda kake da haƙƙi a kansu, haka da take da haƙƙi a kansu. Bari ma Annabi ya ambaci uwa sau uku, sannan ya ambaci uba sau ɗaya. Malamai sun ce ba wai don uwa ta fi uba ba ne, a sai don a nuna ma mahimmancin uwa. Domin shi ɗa asalin ai na uba ne ba na uwa ba ne. Domin ita kawai an sa mata ne ta ƙyanƙyashe ta haifa. To amma me abin da yasa aka faɗa haka? Saboda wahalar da ta da shi, tun daga samun ciki, laulayi, har zuwa wahalar wannan watannin 9, har zuwa haihuwarsa, har zuwa renonsa. To shi sa dan manzon Allah ya nuna maka mahimmancin mahaifiya, sai dai ambace ta sau uku, sannan ya ambaci mahaifi sau ɗaya. Amma kuma abin da zaka lura ka gane shine da kai da mahaifiyar kuma dukkan ku, shi kuma uban shi ya ɗauki nauyin ku. Farko ya auro ta, ya ba ta gurin zama, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya mata sutura, ya kula da lafiyarta har ta haife ka. Ya ɗauki nauyin ta, ya ɗauki nauyinka. Kaga wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. To shi sa abin da ya kamata a gane, kowa yana da haƙƙi kuma kowa mai daraja ne. Don haka idan Allah ya sa mutane suka gane wannan, to za a ringa haifar ƴaƴaye masu albarka. Musamman kuma idan aka haifi ƴaƴan kuma a ringa daurewa ana sa su a makaranta. Sannan da yawa wani lokacin son ƴaƴa shi yakan sa ƴaƴa su lalace. Wani uban baya ƙauna a taɓa ƴaƴan shi, wata uwar ba ta ƙauna a taɓa ƴaƴanta. Daga lokacin da ɗanka ya gane cewa kana masifar sansa, to zai ci gaba da jawo maka rigingimu da fitintunu, ƙarshe kuma ka ɓata da kowa. Ƙarshe shi ma kuma ya gane cewa kai ba mutumin arziki ba ne, kai ma kuma zai girmama ka ba. Domin daga ran da ya zama ‘ya'yanka ka hana su girmama kowa, to kai ma ba za su girmama ka ba. Wannan a zaune take. To ashe kenan dole ne sai mun lura, sai mun gane, sai mun yi karatu. Shi sa aka ce wai ka zama ka shirya kafin ka zama uba. Ko? Kafin ka zama uba to ka shirya. Ma'ana tun kafin ka yi aure to ka shirya, ka san cewa fa aure ba ƙaramin wato wani aiki ba ne. Aiki ne da aka fara ba a daina har mutuwa. Allah ya ba mu dacewa. A taƙaice dai mai wannan tambayar aurenta yana nan daren daƙau, ba abin da ya same shi. Kawai ta shirya ta koma gidan mijinta, sai dai idan mijin ne ya ce ya sake ta. Ko wata kalma mutum ya faɗa mai kama da saki, ba a zartar da ita a matsayin saki sai an tambaye shi me kake nufi da wannan kalmar. In ya ce saki nake nufi, to sannan ne za a ɗauki ta a matsayin saki. Amma in ya ce ba saki nake nufi ba, shikenan. Domin akwai inda aka ce wal qawlu qawluha, akwai inda magana shi ake ɗauka, akwai inda kuma magana ta ake ɗauka, ko da saɓani aka samu. Wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Na'am.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Har yanzu Allah yana taimana magana akan Yahudawa, saboda sharrin Yahudawa yana da yawa. Sannan duk abin da ka ji Allah yana ta magana a kansa, to akwai hikimomi. Daga cikin hikimomi, idan ka ji sharrin Yahudawa to ka guje su. Kamar yadda Allah ya ce kada ku riƙe su a matsayin masoyan da za ku yi soyayya da su, to kai ƙoƙari ka kiyaye wannan. Na biyu kuma, kada ka yi hali irin nasu, domin duk abin da za ka ji an faɗa na halin Yahudawa, to akwai mutanen da a yanzu idan kai mu'amala da su za ka ga su ma irin wannan halin suke da shi. To da haka ashe kenan Allah yana mana wa'azi kada mu yi hali irin na Yahudawa. Wannan aya ta sauka lokacin da Yahudawa suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kiransu akan su yi imani, sai suke tambayi shi da wa za su yi imani. Sai ya ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da abin da aka saukar a gare mu da dukkanin manzanni. Da ya faɗi manzannin sai ya ambaci Annabi Isa a cikin manzanni. To shine suka ce ai mu ba mu san wani addini mafi sharri ba wato irin addinin ku. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ki ga manzon Allah, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina. Ba wani abu ne yasa kuke mana inkari ba, kuke mana kiyayya ba, sai dai kawai dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu na Alƙur'ani, wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar kafin Alƙur'ani zuwa sauran annabawa irin su Annabi Isa da sauran annabawa gaba ɗaya. Wannan aksarakum fasiqun, hakika mafi yawancin ku fasikai ne. Ma'ana Allah yana gaya wa Yahudawa mafi yawancin su fasikai ne. Ma'ana dai a taƙaice a Hausa ka ce mafi yawancin su kawai 'yan iska ne. Domin aka faɗa ɗan iska da Hausa ka san abin da ake nufi ko? To su ba Yahudi Allah da kanshi ce mafi yawancin su fasikai ne, ‘yan kaɗan ne masu imani, kamar da masu tafsiri suke faɗa irin su Abdullahi bin Salam, wanda yake ba Yahude ne amma kuma ya musulunta ya yi imani na gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya Rasulallah, kul, ka gaya musu, hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika, shin ba zan ba ku labari da mafi sharri daga wannan mutanen ba waɗanda kuke ƙinmu kuke mana ƙiyayya? Masubatan indallah, sakamako daga Allah da ya same su lokacin da suka zama sun yi fasikanci, sun saba wa Allah, sun yi abubuwa daban-daban na keta alfarmar Allah. To sakamakon da Allah ya musu ce man la'anahu Allah, shi ne wanda Allah ya la'ance shi, ma'ana ya nisanta shi daga rahamarsa, wa ghadiba alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi, waja'ala minhum al-qiradata wal khanazira, sannan ya sanya daga cikin su akwai birrai, ma'ana aka mai da wa'in suka zama birrika, wal khanazira, wa'in su kuma suka zama alhanzir, wa abada tagut, sannan daga cikin su akwai wanda suka ringa bauta wa dagutai, ma'ana shaidanu suka ringa bauta musu.
Suna wato mai da hankali akan duk abubuwa na neman yardar su. Ulaika sharrun makanan, Allah ce wa'annan su ne mafiya sharrin mutane, wa adallu an sawa'is sabil, sannan sun bata sun bar hanya miƙaƙƙiya. Wayannan Yahudawa da Allah yake kwatanta mana su, wato bayan sun yi saɓo, sun yi abubuwa da yawa, kamar da dama al'adar su haka take, idan Allah ya ce ku yi kaza ba za su yi ba, in Allah ya ce su yi kaza za su yi. Tun daga suratul Baqara za ga Allah yana ta gaya mana irin halayensu. Lokacin da Allah ya ce udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofa kuna wato ainihin sujjada, wa qulu hidatin yaghfir lakum khatayakum, ku dinga neman gafara Allah zai gafarta muku. Sai suka shiga, maimakon sujjada suka ringa rawa suna tsalle, suna faɗa wasu kalmomi da ba haka Allah ya ce su yi ba. Haka lokacin da Allah ya ce ku je ku yaƙi tare da Annabi Musa bisa umarninsa, suka ce a'a, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka je da kai da ubangijin naka ka je ku yaƙi, mu ba za mu je mu yaƙi, muna nan ba inda za mu. Haka lokacin da Allah ya haramta musu yin su ranar Asabar, Allah kuma sai kawo jarrabawa, domin duk abin da Allah ya ce a yi to jarrabawa ne, domin ita rayuwa gaba ɗaya jarrabawa ce. Domin Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi ala kulli shay'in allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Da rayuwar da mutuwa duka jarrabawa ce. Da haka addini gaba ɗaya da Allah ya ce a yi jarrabawa ce. Da Allah ya ce kai sallah, an kai sallah nan me za ta yi mishi? Abin da za ta ƙara mishi. A ana so ya jarraba ka ne ga za ka yi sallah ka yadda kai bawa ne, shine kawai. To haka lokacin da ya ce kada su yi su ranar Asabar, sai Allah ya kawo musu jarrabawa. Ran Asabar sai kifayen su fito da yawa, yau masabta shur'an wa yawma la yasbitun la tatihim. Da suka ga haka kawai sai ya zama ran Asabar da Allah ya ce kasi, sai su fito sai su yi su a wannan ranar. Ina fata an gane. To haka suke, ba sa jin magana. Duk abin da Allah ya masa nima ba sa gani. Su ne wanda aka saukan musu da wato ainihin abinci daga sama, gasasshen nama da ainihin wani abu mai kama da zuma. Amma duk da wannan abin me suka ce? Suka ce su sun gaji da cin abinci guda ɗaya, lan nasbir ala ta'amin wahid. Sannan Yahudawa dai su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu ni'imomi daban-daban, amma suka kafirce wa ni'imomin Allah. To shine dai Allah yake gaya mana daga cikinsu akwai wanda ya mai da su ƙiradatan, wato birrika. To an ce matasansu daga ciki, ma'ana yaransu, su aka mayar birrai. Wal khanazir, su kuma manyan su dattijai zuwa tsofaffi, sai aka mai da su alhanzir. Shi yasa duk abin da kaga Yahudawa suna yi, to sai ka ji ana ce musu ai jikokin birrika ne da alhanzir, saboda halin su da suke da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu irin wannan. Hatta Annabi Musa, irin wahalar da ya sha a hannunsu za ga ba ai kaɗan bace. Domin idan muka duba lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, an Allah ya ba mu labari wa tara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Sai da ya zaɓi mutum 70 masu kirkin su, mutanen kirki wanda zaka ce kamar a ce waliyai, ya zaɓe su. Me yasa ya zaɓe su? Saboda yana zuwan musu da wahayi. Sai suka ce su wannan wahayi da yake zo musu da shi gaskiya su ba sa gamsuwa, suna son su ma su je su ji maganar Allah. Ba zai yiwu ya zo ya ce musu Allah ya ce ba su yi kaza su yi kaza, kawai suna yi su ma su ji. Ba ko a nan za ku ga ai akwai rashin mutunci. Ma'ana mun gaji da gafara sa. Ko kamar yadda Bahaushe yake cewa hatta na sama kalaman lahi. Da ya ɗauke su ya tafi da su zaɓaɓɓu mutanen kirki, ya ƙwara a daka guda 70, da ya je kuma Allah ya jiyar da su maganar Allah. Da suka ji maganar Allah, me ya kamata? Su san cewa Allah ya zaɓe su, su gode wa Allah, su girmama Allah, su girmama Annabi Musa ko? Sai suka ce ai lan numina laka hatta nara Allah jaharatan. Abin da muke so shine mu ga Allah kiri-kiri, mu wannan jin da muka yi ba mu gamsu ba. To wanda yake da wannan halin yanzu zaka tsaya kana zaton waye ma wani abin alheri. Haka suka wahar da annabawan Allah gaba ɗaya. To haka za ka ga ko wa'incan da aka ware su, wato aka tafi da su ya qom milkul ard muqaddasa lati kataba Allahu lakum wala tartadu ala adbikum fatanqalibu khasirin. To su ma wasu aka zaba mutanen kirki mutum 12, fa ba'asna minhum masana ashara naqiban, mutum 12 aka zaba. Kowace kabila ko kuma kowane family aka ɗauki mutum ɗaya zaɓaɓɓe, amma abin da aka sa su yi mutum 10 kaf suka saba, mutum biyu ne kaɗai suka bi magana annabin Allah.
Da haka duk abin da ka ji ba Yahude ya yi yanzu, to bai tsinta a ƙasa ba, dama ya gada ne daga wajen iyayensa da kakanninsa, kuma har abada ba za su daina ba. Shi sa har yanzu su ne matsalar duniya, su suke wahalar duniya. Daga ran da Allah ya halakan mana da su, yi mana maganin su, kakar manzo Allah sallama, duniya za ta zama lafiya. Kuma Annabi sallama ya mana bishara akwai lokacin da zai zo ba Yahuda sai ya rasa inda zai sa kanshi. Muna fata Allah ya nuna mana wannan lokaci. Allah sai ce mai.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يصارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينههم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin wayannan mutane Yahudawa, wanda akwai wanda a cikin su bayan Yahudancin kuma suka hada da munafunci. Ga Yahudanci ga munafunci da a haɗa waje ɗaya. Wa idza ja'ukum, idan sun zo muku ya Rasulullah. A nan Allah ya faɗi jam'i ne amma yana nufin manzon Allah saboda girmamawa. Kun sai zaka girmama babba, to me ka ce mishi na baka kaza, sai ka ce a ai mun baku kaza. Da yawa zaka ga musamman in ka je kamar Nijar, za ga idan suna magana da babba to suna mishi magana ne akan jam'i, ba za su yi mishi magana akan mafradi ba saboda girmamawa. Wannan kuma ya samo asali ne Allah Tabaraka wa ta'ala ga shi ma yana girmama kansa da kansa, baya magana ya ce shi yayi kaza, sai dai ya ce nahanu khalaqnakum, nahanu mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, inna nahanu, inna a'taina. To wannan girmamawa ce ga manzon Allah. Allah ce wa idza ja'ukum, in sun zo muku ya Rasulullahi, ma'ana munafiqan Yahudawa, qalu amanna, sai a mu ma mun yi imani. Wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. Haƙiƙa sun shiga zuwa gare ku suna cuɗanya da kafirci, bayan haƙiƙa sun fita daga cikinsa, walam yu'minu, ba su imani ba. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah ya san abin da suke ɓoyewa na Rasulullah. Zaka ga da yawa daga cikin su Yahudawa Yusari'una fil kufri, suna gaggawa cikin afkawa kafirci, a cikin aikata wato ainihin zunubi. Yusari'una fil ismi, wato aikata sabo da ƙarya, wal udwani, da zalunci da shishigi, wa akalihim suhut, da kuma cin haramun, wanda har yanzu duk inda ba Yahudi yake zaka same shi da ƙarya, zaka same shi da zalunci, zaka same shi da cin haramun. Duk inda suke wannan shine halinsu. Domin shi ba Yahuda ba ruwan shi da halal ko haram, shi dai kawai me zai samu. Ina fata ana ganewa. Wa akalihim sud, da cin rashawa da cin hanci, da bi isa ma kanu ya amalun. Allah ya ce tir da abin da suke aikatawa na wayannan miyagun ayyuka nasu. Allah ya kiyaye. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal habaru an qawlihim al-isma wa akalihim as-suhud. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce kai ba dan ma malamai daga cikin su ba da faƙihansu suna hana su daga maganganu na ƙarya, domin akwai malamai daga cikinsu wanda suke musu wa'azi, suna gaya musu Allah ya ce, annabinsu ya ce. To ba dan suna hana su ba, wa akalihim suta, da cin haramun kamar cin rashawa da dukiyan zalunci, da bisa ma kanu yasna'un, da abin da za su ringa aikatawa da sai ya fi haka muni. Amma yanzu ma suna aikatawa, to amma wai dan ana dan ja musu birki ne ma, shi yasa suke dan ragewa. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suna faɗa lokacin da suka samu kansu a cikin fari, suka ringa maganganu akan Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kamar yadda aka sani su Yahudawa ba wai annabawa ba, Allah ma ba su bar shi ba. Allah ma da yake wato mahalicci, to su shi ma ba su ainihin ba su ƙyale shi ba. Wannan aya ta sauka kamar yadda wato wani ba Yahudi, Imam Dabarani ya rawaito daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum daga cikin Yahudawa ana ce mishi Annabashi bin Qaisin, yana cewa inna rabbaka bakilun la yanfiqu fa anzalallahu wa qalat al yahudu. Wato yana ga manzon Allah sallama wai Allahnka ma'ana yana da ruwa. Kun ga Allah ba su ƙyale shi ba, wai Allah ne yake rowa. To sai Allah ya saukar da aya yake masa raddi. Wa qalat al yahud, Yahudawa suna faɗa, yadullahi maghlulatan, wai hannun Allah a riƙe yake, ma'ana baya bayarwa. Kamar wata inkiya ce ko? Ina jin ma nan zaga nan siyasa baya kyauta, sai a ce hannun jarirai gare shi ko hannun yan dambe. To abin da suke cewa wai hannun Allah a riƙe yake, saboda me? Wai Allah Tabaraka wa ta'ala baya bayarwa. Akwai inda ma suke cewa Allah talaka ne, laqad kafara allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya. Duk wannan fa halin Yahudawa ne, ba su kyala Allah ba, ba su kyala manzannin Allah ba, sun ma kashe annabawan Allah da yawa. Ya kake zaton kai za su ƙyale ka? Ba za su ƙyale ka ba, sai dai ka nemi tsari da su kuma kai taka tsantsan da su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa raddi ya ce hullat aidihim, ai Allah ya riga ya kame hannayensu daga aikin alkhairi. Shi yasa duk inda suke ba su da aiki sai banna, alkhairi ba sa iya yi. Saboda me? Sun gaya wa Allah magana, to sai Allah ya riƙe hannayensu, su ba sa iya alkhairi. Wa lu'inu, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya la'ance su, mana ya tsine musu albarka. Daga nan sai Allah ya ce bima qalu, da abin da suke faɗa na kirar ƙarya ga Allah, Allah ya nisanta su daga rahamar shi. Sai Allah ya musu raddi ya ce bal yadahu mabsuutatani, hannun Allah a shimfiɗe yake. Allah na siffantuwa ne da hannu, amma kada kai zato hannu gare shi irin naka. A kawai kudura ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yake cewa tabarakal ladzi bi yadihi al-mulku. Kaga ya ambaci hannu. Ya Iblis ko ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Duka Allah yana siffanta kanshi da hannu, amma kada ka ɗauka hannu ne irin naka, a'a kawai kudura ce ta Allah, amma ya faɗa maka ne saboda kai abin da ka fi ganewa in za a yi wani aiki da hannu ake yi. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce a ai shi Allah kudurarsa mabasuɗata ne, ana yin sa a sake suke, suna yin kyauta, suna bayarwa, bayarwa ma ba ɗan kaɗan ba. Yunfiqu kaifa yasha, yana bayarwa irin yanda ya so. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Zaka da yawa daga cikin su Abinda aka saukar zuwa gare ka yana ƙara musu shishigi da ƙetare iyaka da kafirci. Maimakon idan sun ji Alƙur'ani su ƙara imani, maimakon sun ji Allah ya saukar da aya su ƙara imani, to wannan abin da aka saukar manzon Allah sai ya ƙara musu nisanta daga rahamar Allah da ƙin Allah. Allah ya ce wa alƙaina bainahum adawata, mun jefa a tsakaninsu gaba, wal bagaba da ƙiyayya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama. Duk inda ka same su suna nan suna gaba da junansu. Ko na yanzu da za a gansu a dunkule suna yaƙan musulunci da musulmi, to a junansu ba sa ga maciji da juna. Za ka gansu ne a zahiri kamar kansu a tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A haka za ka gansu kamar kansu a, amma zukatansu kowane daban-daban ne. Dan ko a kwanan nan akwai su Yahuda da suka yi taro suka la'anci Netanyahu akan irin kisan da yake wa Falasɗinawa. Ma'ana su ba sa tare da shi ta wannan ɓangaren. Amma kaka ɗauka su masu kirkin ne, da za ka je ka same su kuma sai ka samu su kuma wani mugun halin nasu. Amma dai wannan yana tabbatar maka da abin da Allah ya faɗa, Allah ya jefa gaba da ƙiyayya tsakanin su har ranar alƙiyama za ka samu kansa a rarrabe yake. Kullama auqadu naran lil harbi, duk lokacin da suka kunno wuta domin a yaƙi manzon Allah, a dafa ahalla, sai Allah ya kashe wannan wutar. Sun ƙulla abubuwa da yawa domin a halakar da manzon Allah, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi maganin su. Wa yas'auna fil ardi fasada, sannan mutane masu yin ɓanna a bayan ƙasa, kullum aikin su shine yin ɓanna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya sakamako mai kyau ga duk waɗanda suke masu ɓanna a bayan ƙasa. Daga cikin irin wato wuta da suka ringa kunno manzon Allah shine lokacin da wato abin da ya faru na al-Ahzab. Yahudawan Madina sun haɗa kai da kafiran Makka, Qurayshawa wanda su ne mushrikai, akan su zo a haɗa kai a kori manzon Allah daga Madina. Da suka zo suka taho dubbai, suka taho suka zagaye Madina. Allah ya ba manzon Allah dama ya haƙa ganuwa bisa shawarar Salman al-Farisi. Su kuma mutanen Yahudawa daga cikin Madina suka ci gaba da ƙulle-ƙullen yadda za a gama da manzon Allah lokaci ɗaya. A lokacin kuma manzon Allah gaba ɗaya jama'a tasa ba su da yawa. To bayan sun gama wannan ƙullin gaba ɗaya sai Allah ya wargaza wannan shirin nasu, kamar da Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan wa junudan lan tarawha. To ire-iren wannan abubuwan sun ƙulla wa manzon Allah da yawa. Akwai lokacin da aka samu wata matsala tsakanin manzon Allah da wasu daga cikin Yahudawa. Wani daga cikin muminai sahabin manzon Allah ya kashe wani Bayahudi bisa kuskure, ko Yahudawa guda biyu bisa kuskure. To manzon Allah sallama yana girmama duk abin da aka yi shi a bisa kuskure. Annabi ya tashi ya je har gurin su domin a zauna a ba su haƙuri, a yi maganganu, a ba su diya da sauransu. Jin manzon Allah ya taho suka haɗa fulanin za su hau sama, in annabi ya zauna a ɗauko dutse a kwaɗa mashi a kashe shi. To shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah, annabi sallama yana zuwa gurin bayan ya zauna kafin su aiwatar da abin da suke so, sai manzon Allah sama ya tashi ya rabu da su. Ba kaga duk wannan abubuwan da suka ringa horo wuta wato da manzon ga manzon Allah. Sannan sai ringa kulla makirci su haɗa kai da wasu ƙabilu daban-daban, amma duka abin da suka kulla sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware. To shi Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbi adfa ahla. Wannan aya ana isti'malin ta idan mutum ya shiga cikin wata rigima, ko mutum ya shiga wata damuwa, ko ya shiga cikin wani rikici. Idan ya zama yana son Allah ya fitar da shi, to ana karanta wannan aya damdam kafa 4444. To in Allah da dukkanin wani abu da ya taso ma na rigima, duk girman rigima, albarkacin manzon Allah, Allah zai kashe wannan wutar. Ko da shari'a ce ta taso ma ka rasa yadda za ka yi, ko wasu mutane suka taso ma ka tabbata sun fi ƙarfinka, wato in kai wannan sirrin da izinin Allah, Allah zai maganin wannan abu. Allah ya kiyaye. Na'am.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما إليهم والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Na'am.
منهم أمة مقتصدة.
Na'am.
وكثير منهم ساء ما يعملون.
Na'am.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Wa annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau anna ahlal kitabi amanu, da a ce ma abota littafi Yahudawa da Nasara za su yi imani da manzon Allah Wata sannan su ji tsoron Allah, su kiyaye kafirci, ma'ana su bar kafirci, da kafarna anhum sayyi'ati, lalle da mun kankare musu dukkanin zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljannatu na ni'ima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai su ahlul kitabi kaɗai ba, ko mu ma al'umman manzon Allah, idan mutum ya yi imani da manzon Allah, ya kiyaye cin haram, ya kiyaye kafirci, ya kiyaye dukkanin wani abu na sabo, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare mashi zunubi, sannan kuma zai shigar da shi cikin ni'ima. Wannan ni'imar tun a duniya Allah zai sa ka, ba sai ka ji lahira ba. Daga cikin ni'ima da Allah ke sa bayansa, Allah yakan sa bawa a cikin ni'ima ta farin ciki da jin daɗi a zuciya. Domin da yawa mutane suna ɗauka kamar samun kuɗi da mota da gida da waye su ne ni'ima, ba su ba ne ni'ima. Ita ni'ima a zuciya take. Akwai wanda za ga ya tara kuɗin da komai, amma ba shi da kwanciyar hankali, ba shi da nutsuwa a zuciyarsa ko musƙala zarati. Akwai wanda kuma talaka ne, ba shi da komai, ka gan shi hankalin shi a kwance, yana cikin farin ciki da yalwa. To idan ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai sa maka ni'ima. Daga cikin ni'imomin ya sa maka ni'ima ta zahiri da ake gani, ko ya sa maka ni'ima ta baɗini wadda ba a gani. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Akwai hadisi daga manzo Allah sallama, annabi yake cewa idan mutum ya ga wato zuciyar shi ta ƙeƙashe, sannan ya zama a cikin arzikinsa yana samun tawaya, sannan yana samun rauni a jikinsa wajen ibada, to ka sani cewa idan ka ga haka, to kana yin maganganu akan abin da ba zai amfane ka ba. Duk lokacin da kake maganganu anyhow, duk abin da ga dama ka faɗa, magana da ba ta da amfani. Wasu annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. To in kana maganganu marasa amfani, to wannan maganganun yau da gobe za su yi tasiri a zuciyarka. Za ka ji kana samun rauni, arzikinka zai ringa yin ƙasa, sannan zuciyarka ta ringa ƙeƙashewa, tana bushewa. Allah ya kiyaye.
Amin.
To Allah ce inda za su tsaya su bi Allah, su bi manzon Allah, to Allah zai kankare musu daban su, zai shigar da su aljanna ta ni'ima. Walau annahum aqamu tawrata, da a ce za su tsayar da at-taura wal injila, da injila, su nasara kenan, ma'ana su yi aiki da abin da yake cikinta. Me abin da yake cikinta? Shine siffofin manzon Allah da kuma cewa a imani da manzon Allah in ya bayyana. Abin da ake nufi kenan. Ba wai ana nufin yanzu da za su yi imani su yi aiki da attaura da injila ba. Aikin da za su yi da attaura da injila shine su bi manzon Allah. Wa ma unzila ilaihim, da abin da Allah ya saukar a gare su na daga littafai, min rabbihim, daga ainihin ubangijinsu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sanin ga ci ma'ana ta saman su da ƙarƙashin kafafuwan su, ma'ana Allah zai yalwata arzikin su.
Duk inda suke ya zama arziki yana tare da su. Sai Allah ce minhum ummatun muqtasida, amma a cikin su akwai wasu jama'a wanda suke mutanen kirki ne. Shine malam ya ce irin wayanda suka yi imani da manzon Allah, kamar irin Abdullahi bin Salam da ƴan uwansa. Dan shi Abdullahi bin Salam da shi da familinsa gaba ɗaya suka musulunta. To irin su Allah yake yaban su, minhum ummatun muqtasida, saboda adalci irin na Allah, duk yanda suke da rashin kirki da zalunci, to Allah bai yi jam'i ya tsine musu gaba ɗaya ba, sai ya ware waɗansu ya ce akwai mutanen kirki a cikin su. Wa kasirin minhum, amma mafi yawa daga cikin su, sa'a ma ya amalun, abin da suke aikatawa ya yi muni. Dan ka san ‘yan kaɗan ne mutanen kirkin. Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai girman daraja, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar a gare ka daga Ubangijinka. Domin annabi sallama ya kasance yana samun ƙuntata, saboda ya san cewa idan ya isar da manzanci akwai waɗanda suke fakonsa don su kashe, wasu don su kora, wasu don su wahalar, banda masu jifa, masu sihiri, kowa na irin nasa. To Allah tabaraka ta'ala ya san annabi ba shi da tsoro kuma zai isar. Amma duk da haka sai ƙara kiran sai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da muka saukar daga Ubangijinka ya manzan Allah. Wa in lam tafa'al, in baka aikata haka ba, fa ma balagta risalati ko risalata, ko aike manzanci da yawa, jam'i ko kuma faradi risalati. Wallahu ya asimuka minan nas, haƙiƙa Allah ya kiyaye ka daga sharrin mutane. Wannan aya ta sauka a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Madina, sahabbai ne suke gadinsa kuma suna yin duti ne. Akwai masu gadin safe, akwai masu gadin rana, akwai masu gadin sa in ya kwanta bacci. Idan wayannan sun zauna, kowa da makamansa don kare manzon Allah kada za a cutar da shi. Amma ran da Allah ya sauka da wannan aya wallahu ya asibaka minan nas, sai annabi ya kira sahabbai gaba ɗaya ya ce to daga yau kowa ya je ya kwanta a gida, Allah ya ce ya kiyaye ni. An ba yaƙini ba, wa zai wannan? Daga ranar ya ce kowa ya tafi gida zai huta. Wasu kuma suka ce sababin saukar ta shine tun a Makka ne. Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana ba wa manzon Allah kariya, yana sa mutanen da za su kare shi duk inda zai je, akwai wasu wanda ya ɗauka haya suna kare manzon Allah. To da Allah ya saukar da wannan aya, sai Annabi sallama ya ce ya Abi Talib, to abin da kake mana Allah ya saka, mun gode, amma Allah ya ce ya riga ya kare ni, naka daga yau na sallami kowa, ba sai kowa ya ƙara zama a wajena ba. Daga cikin kuma asbabun nuzul akwai wanda suka ce ya faru ne lokacin da Annabi sallama yake gindin wata bishiya, kamar da sahabbai suka faɗa, duk lokacin da ake tafiya da manzon Allah, idan an je gurin da za a yada zango a huta, to sai su duba bishiyar da tafi kowace girma da inuwa, sai su gyara wa manzon Allah guri, su ya rasu ka zo kwanta a nan ka huta. Su kuma sai su je kowanne ya kama wani guri. To su sahabbai kullum suna zaɓa wa manzon Allah abin da yake ba sa zaɓa wa kansu. Kullum abin da yake mafifici shi suke ɗauka su ba manzon Allah. Da annabi yana kwance yana hutawa, shine wani kafiri ya zo, kamar yadda muka ba da kissar shi ina jin satin da ya wuce, ya zo da takobi, a ya ga takobin manzon Allah a rataye, ya karɓi takobin, ya ɗauki takobin ya ɗaga, yake cewa man yamna uka minni, wa zai hana an kashe ka yau? Manzon Allah sallama ya ce Allah. Nan take kuwa sai wannan kafirin kawai Allah ya ɗaga shi ya mai da shi ƙasa, ya jefa takobin. Annabi kuma ya tashi tsaye ya ɗauki takobin ya riƙe. To kai kuma zai kare ka daga ba shi da abin da ke cikin Allah. To shine Allah ya ce wallahu ya asibaka minan nas, hakika Allah ya tsare ka daga mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shirye da mutane waɗanda suke masu kafirci. Wannan aya wallahu ya asibaka minan nas tana daga cikin dafa'i mai girma wanda idan mutum ya riƙe ta yana yi zai yi sha mamaki. Kowane irin sharri kake jin tsoro daga mutane, ko kaidi ko makirci, to insha Allahu idan kana rubuta wannan aya 111, idan za ka sha, ka sha da safe kafin ka ci komai. To albarkan manzon Allah, in dai kada zanci wannan ko sihiri ko sammu ko tsafi ko maita ko me kake jin tsoro, Allah zai tsare ka da shi. Sannan kuma ana karanta ta in za a kwanta, shi ma mutum ya karanta ta 111 ko 313.
Shi ma dai duka idan mutum yana neman tsari daga wani abin halitta, ko mutum ne ko aljani ko ma menene, to Allah zai tsare ka albarkar manzon Allah. Allah ya ce inna Allah la yahdi al kafirin, hakika Allah baya shirya mutane waɗanda suke kafirai. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم.
Na'am.
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول ما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi, lastum ala shay'in, ku ba kan komai kuke ba na daga addinin annabawa. Wannan aya ta sauka kamar da malam ya kawo asbabun nuzul ɗinta, cewa wasu ne daga cikin Yahudawa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulallah, kai kana rayawa cewa kai kana kan addinin Annabi Ibrahim kuma kana kan addininsa, mu kuma muna kan addininmu. Annabi ya ce eh, haka ne, lalle ni ina kan addinin Annabi Ibrahim kamar da Allah ya ce wacce millata Ibrahim hanifa. Sai suka ce to kai ka tsaya akan addinin ka, mu kuma muna nan mun tsaya akan addinin mu wanda muka gada na iyaye da kakanni, na Annabi Musa, Nasara kuma na Annabi Isa. Sai Allah ya ce a'a, ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi, lastum ala shay'in, ba kwa kan komai na addinin da kuke rayawa kuna kai, domin da kuna kan addinin da na zo za ku aje wannan addinin ku bi ni, hatta tuqima at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Ba za ku zama akan addini ba har sai kun tsaye da attaura da injila da abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku. Shine ku yi imani da duk abin da yake ciki, ba ku yi imani da wani abin ku ƙin imani da wani abin ba. Allah ce wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka, da yawa daga cikin su abin da aka saukar zuwa gare ka min rabbika, daga Ubangijinka, yana ƙara musu ɗuguyanan, shishigi da ƙetare iyaka, wa kufaran, da kafirci. Idan Allah ya saukar da aya ga manzon Allah, wannan ayar maimakon ta ƙara musu imani sai ta ƙara musu kafirci. Sai Allah ce fala ta asa ala qawmil kafirin, ya manzon Allah, kada ka damu, kada ka yi baƙin ciki akan mutanen nan kafirai dan ba su imani ba. Innal ladzina amanu, haƙiƙa wa'annan da suka yi imani, wallazina hadu, da wa'anda suka zama Yahudawa, wasabuna, da kuma wato wa'anda suka karkace daga cikinsu, ma'ana wasu jama'a ne daga cikin Yahudawa, wan nasara, da kuma nasara, Man amana billahi, wanda suka imani daga cikin su da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa amila salihan, sannan suka yi aiki na ƙwarai, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su a nan duniya, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki a lahira ba. Allah ka sa muna cikin su. Allah a nan yana nuna mana da wanda suka yi imani da ma Yahudawan da su ma suka yi imani da manzon Allah, da kuma wasu jama'a daga cikin Yahudawan wanda ake kiran Sabi'awa, su ma da suka yi imani da manzon Allah, da kuma Nasara, su ma wanda suka yi imani da manzon Allah. To in dai an yi imani kuma an yi aiki na ƙwarai, to a nan duniya mutum ba shi da tsoro, a lahira kuma ba shi da bakin ciki. Allah ka samu a ciki. Allah ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, haƙiƙa mun riƙe alƙawarin wato bani Isra'ila akan za su yi imani da Allah, za su yi imani da manzon Allah. Wa arsalna ilaihim rusulan, mun aiko manzanni zuwa gare su, don babu wanda aka aiko wa manzanni da yawa irin Yahudawa. An gane ko? Domin Yahudawa suna da annabawa a cikinsu sun fi annabi 70,000. A cikin annabawa 124,000, to sama da 70,000 duka daga cikin Yahudawa suke. Annabawa Larabawa ƙwaya huɗu ne kaɗai, daga Annabi Muhammadu sai Annabi Salihu sai Annabi Hudu sai Annabi Yunus. Su huɗu su ne kaɗai Larabawa, amma duk sauran annabawan daga Yahudawa sai Nasara. Shi sa Allah ce wa arsalna ilaihim rusulan, ma aiko da manzanni a cikin su. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da manzanni suka zo da abin da ransu ba sa so, don bayan da za a yi a ce wai addini zai zo maka da abin da ranka yake so. Dole addini dama zai zo maka ya hana ka wani abin da ranka yana so, ya sa ka wani abin da ranka baya so. Yanzu ko mu addinin Annabi Muhammadu, ai addini ya hana mu shan giya. Akwai wanda kuma yana son shan giyar, to sai ya bar wannan shan giyar ne ya zama cikakken mai bin manzon Allah. Addini ya hana mu zina, akwai wanda shi kuma yana son yin zinar, to sai ka bar wannan abin da zuciyarka take so, sannan sai ka yi kuma abin da zuciyarka ba ta so na umarni. Kana bacci, bacci yana maka daɗi, sai ka ji an kiran sallah, to ka tashi ka bar baccin ka je kai sallah, zuciyarka ba ta so. To shine Allah ya ce kullum ma ja'ahum rasulun, duk lokacin da wani manzo ya zo musu, bima la tahwa anfusuhum, da abin da zuciyarsu ba ta so, fariqan kazzabu, da yawa jama'a daga cikin su suna ƙaryata wannan manzannin, wa fariqan yaqtuluna, wasu kuma su kashe su, ka Zakariya wa Yahaya, kama Annabi Zakariya da Annabi Yahaya aka ce su kashe su suka yi. Dan Annabi Yahaya ma ina jin zarto suka sa suka tsaga shi gida biyu saboda zalunci. To kaga Yahudawa duk abin da aka ce sun yi dama sun saba suna yi, Allah ya kiyaye. Nan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah haɗa mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.